Wannan bidiyo namu na musamman ne a wani sabon shiri da zan fara kawo a cikin channel nawa. Wannan shine zan iya cewa episode na farko inda zan ringa gayyato kwararru ko kuma creators na Arewa, mu ringa tattaunawa akan abubuwan da ya shafi a samun kuɗi a intanet ko aiki a intanet da kuma abubuwa da yawa da ya shafi intanet wanda ya kamata mu sani. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. A yau bakonmu na yau mutum ne sananne wanda da yawa mun san shi a Arewa, sannan kuma mutum ne mai kokari gurin ganin ya taimaka wa matasa an ci gaba, musamman a harkan da ya shafi intanet da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Ka yi kokari ka danna mana alamar subscribe, ka yi liking, kuma ka yi sharing na bidiyon nan da wanda ya kamata kai. Amma kafin nan mu je ga tambayoyin da za mu ma Malam Mubarak a cikin wannan bidiyo, idan ba damuwa Malam Mubarak zai iya gaya mana shi waye a takaice.
To Ali Abba, sannunmu da zuwa. Ni dai da fara sunana Mubarak Musa, ɗan asalin jihar Jigawa, kuma tech content creator wanda irin kusan duka bidiyoyinmu akan abin da ya shafi technology ne. Na yi karatun addini, sannan kuma a na boko na karanta software engineering. Wannan dai shine takaitaccen tarihi na.
Ganin cewa yadda nake ganin kokarinka gurin nuna wa matasa hanyoyi da za su samu kuɗi, sannan kuma da hanyoyin da za su samu inda za su dogara da kansu, musamman a harkan intanet da kuma abin da ya shafi a rayuwa gaba ɗaya, ya sa na ce bari maka magana, sannan kuma mu samu a yi samu wannan tattaunawa ɗin, domin ina ga zai taimaka wa mutane. Lokuta da dama ina ga kana mai da hankali akan abin da ya shafi digital marketing, yanayin tallace-tallace a yanar gizo da sauransu. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ce ya kamata mu kara fahimtar menene digital marketing ɗin nan, sannan kuma mu san irin potentials, maybe amfanin da zai iya mana ga matasanmu da sauransu. To Malam Mubarak, ko za ka iya gaya mana a takaice menene digital marketing?
Eh, digital marketing, Ali Abba, za mu iya cewa shine kamar amfani da kafofin sada zumunta da kuma fasahar zamani wajen tallata kayayyaki ko kuma ayyuka. Misali, ya haɗa da amfani da irin kamar kafafen sada zumunta, email, tallace-tallace a social media, duk wata hanyar da za ta sa ka kai ga kwastomanka online, wannan shi ake kira digital marketing.
Mubarak, ka yi magana akan kai software engineer ne ko kuma ka karanta software engineering. Ya jawo irin na fara tunanin, to me asali ya jawo a hankalinka zuwa abin da ya shafi digital marketing? Saboda ka ga mutum da skills naka, tun da ka karanta software engineering, ka san abubuwa da ya shafi computer ko software engineering ko wani abin da ya shafi cyber security ko wani abu. Akwai ɓangare na computer da dama wanda za ka iya tsintan kanka a ciki, amma kuma ya kasance kana abin da ya shafi digital marketing. So kaga abu ne da zan iya tuna cewa dole dai akwai wani abin da ya jawo hankalinka zuwa haka.
Babban abin da ya ja hankali na zuwa digital marketing, saboda digital marketing ya zo da damar da zaka iya tallatawa kowane kalar customer kake son kayanka a duniya ma, ba wai a iya jihar ku ko garin ku ko waye ba. Sannan kuma ya sauƙaƙa hanya ta yadda kowa zai iya yin amfani da hanyar marketing. Idan baka manta ba, a lokacin muna local marketing, misali gidajen TV, gidajen rediyo kaza, za ga sai wasu wararrun mutane ne, sai isassu ne suke iya tallata kayansu. Yanzu in gidan rediyo ne, za ga sai manyan masu kuɗi da kamfanonuwa. Idan gidajen TV ne haka, idan billboard ne da ake sawa a gari. Amma zuwan digital marketing sai ta sa ta kawo mace da take haɗa kek ko kuma take haɗa sabulu ko wani abu a gidanta, za ta iya tallata kayanta, ta samu kwastoman da take so take hari. Kuma babban abin da ya ƙara burge ni da digital marketing shine iya tace kwastoma, wanda wannan local gidajen tallan mu ba su da shi sosai. Ko da suna da shi, digital marketing ya fi su. Yanzu mu ɗauki ƙaramin misali, yanzu mu ɗauka kamar a garin Adamawa akwai gidan abinci ko kuma kana da gidan abinci. A local tallan mu, idan ka je gidan TV ka ba da tallansa, misali aka tallata ma gidan abincinka, kusan kowane mutane za su gani. Sannan gidan abincinka watakila kwastomominka 'yan cikin garin Adamawa ne, watakila Mubi. To amma kowa zai gani kuma an ci kuɗinka. Misali yanzu idan ka ɗauka a kaso 50 na mutanen da za su ga tallanka a gidan TV ba 'yan Adamawa ba ne, kuma ka biya kuɗi sun gani, da haka kaga ka yi losing ɗinsu. Sannan a 'yan Adamawan kaso 30 waɗanda za su ga tallan naka ba sa cikin Mubi, wanda kai kuma gidan abincinka yana Mubi, kaga nan ma ka yi asarar kuɗinka. Sannan kaso 20 ɗin da suke Mubi, wataƙila gidan abincinka irin kaza ne, za ga dai bai fi da 5% za ka tashi ba. Amma yanzu a digital marketing, abin da zai burge ka, idan za ka ba da talla, misali mu ɗauka sponsor post ko wani abu makamancin haka, da fara dai idan sponsor post za ka yi, za ka iya ware kalan mutanen da kake so, shekarunsu.
Daga kan 'yan shekara 18 zuwa sama da, saboda idan gidan abincinka na 'yan zamani ne da waye, ka san shekarun da baka hara. Sannan zaka iya ware maza kake so ko mata. Sannan zaka iya ware cewa tallanka 'yan Adamawa kake so su gani a Adamawan, 'yan cikin Mubi ko waye. Kaga digital marketing kenan. Sannan ko da influencer zaka ba wa talla a digital marketing, za ga cewa zaka ware influencer da kasancewa target audience ɗinka su yake hara. Misali yanzu idan kai kana zaune a Adamawa, kana yi wa 'yan Adamawa content, to idan zan ba da talla kai zan bawa. Saboda me? Na san duka followers ɗinka 'yan Adamawa ne, ko da akwai yanda ba 'yan Adamawa ba, amma dai 'yan Adamawan sun fi yawa. To kaga wannan shine abin da ya ja hankali na sosai zuwa digital marketing.
Magana akan abubuwa da dama da ya shafi digital marketing. So amma wani dabara kake ganin ko kuma wani hanya kake ganin zai fi dacewa mutane su yi amfani da shi ko su bi? Saboda misali, watakila mutum a level na experience naka, ka yi gwada abubuwa da yawa a abin da ya shafi digital marketing, in ka gwada hanyoyi daban-daban ko dabaru ko wasu abu makamanci haka. So me ne kake ganin wani hanya ne ko kuma wani dabara ne ya kamata in mutum zai yi ya yi ƙoƙari ya fara da wannan dabara in ko kuma ya yi ƙoƙari ya tsinci kanshi yana amfani da wannan dabara ɗin?
Eh, ni abin da nake tunanin mutum ya kamata a ce ya fi bi a dabarun digital marketing, na ɗaya ya san su waye kwastomominsa. Saboda idan ka san me kake targeting, ka gama komai. Duk wata hanya da zaka bi ka samu mutum ka iya. Saboda gaskiya kamar yadda ka tambaya, mutane suna rasa wannan, ba su san waye kwastomansu ba. Sai ga misali mutum yana harin middle class 'yan arewa, kuma sai kaga ya je ya ba wa influencer kudu talla ko da turanci ko wani abu ko waye. Ko kuma mutum yana saidawa irin misali yanzu ka ɗauka mutum yana saida kayan noma, irin kamfaninsa yana saida motocin noma da waye, sai zo ya ba wa irin mai wani comedy talla ko waye, wanda kwastomominsa ba sa nan wajen. So irin wayannan misali nake son baka. To na ɗaya mutum dole ya san su waye kwastomominsa, sannan daga nan sai ya san wane kalar talla zai musu. UGC zai musu, irin influencer zai musu, content marketing zai musu, sponsor post zai musu. Saboda yanzu ba zai yiwu za ka hari manyan mutane da kayanka. Misali yanzu idan kana sai da luxury abubuwa, irin yanzu ka ɗauka irin idan kana da shagon gold ko wani abu ko kaya masu tsada, kana harin irin manyan matan masu kuɗi wanda sun ma fi zama a gaban TV su kalli bidiyo, irin in sun shiga social media labarai suke damuwa da shi, ka je ka ɗauki irin misali mai rawa ko mai comedy ko mai waye ka bashi talla. Su sun ɗauki wannan ma shirme yake, misali kenan. So kaga don haka irin dole ka san su waye kwastomomin ka, sannan sai ka san wannan. To wannan shine abin da ni a shawarata nake ganin misali mutum ya kamata a ce ya lura su.
A rayuwa akwai nasarori, sannan kuma akwai matsaloli. So wata rana za ka iya tsintan kanka cikin matsala, wata rana kuma Allah da ikon shi za ka iya tsintan kanka cewa baka da matsala a harkan da kake yi, ganin cewa ka ƙware ko wani abu. So wane matsala ne kake ganin ka tsinci kanka a ciki ko kuma ka taɓa samu a wannan harka na digital marketing?
Eh, gaskiya matsalolin da zan ce na fuskanta a irin harkar digital marketing shine canje-canjen da yake zuwa da zamani. Misali yanzu a da a YouTube muka fara, duk kusan kowa da YouTube ya sani. Idan aka baka talla a YouTube, to babbar matsala ce a ce irin influencer ko kuma mai digital marketing ya zauna a platform guda ɗaya. Lokaci guda aka zo aka juya wa YouTube baya saboda zuwan irin kaza, saboda zuwan TikTok, saboda zuwan waye, saboda zuwan kaza. To wannan matsala ce. Daga baya kuma da na gano ta, babban matakin da na ɗau, duk wani platform bana raina shi, ko da kalar wa'annan mutane ne mutanensa, saboda akwai ina ba a rasa na daidai, ba a rasa na banza. So zan je kuma mutanen wajen ba za su canja ni ba, zan yi abin da ya kawo ni, amma zai kasance ina da present a wajen. Babban kuskure ne kana digital marketing ka raina wani platform ko da kai bai ma ba, saboda akwai lokacin da client zai zo, shi mutanensa 'yan wannan wajen ne. Misali yanzu akwai wanda za ka ga kawai ya ce Twitter 'yan ƙarya ne, baya Twitter, waye waye. Sannan kana digital marketing, akwai customer da zai zo gabaki ɗaya client ɗinsa suna Twitter, saboda watakila irin abu yake sayarwa na fashion, na waye, na me na me, bayan da ka iya. So kai kuma baka san Twitter ba, baka san sirrin Twitter ba, baka san waye ba. To kuskure ne babba ne kuma ƙalubale ne a ce baka ta'amuli da duka wannan. Yanzu kwanan nan misali Facebook ya zo ya sa monetization, gabaki ɗaya mutane suke ruruwar dawowa Facebook daga TikTok ko wani abu makamancin haka. To kaga duk abin da ka gani yana da zamaninsa, da haka kawai ya kasance ko ina kana nan. Hatta irin Telegram ka kwanan nan ya samu karbuwa. To amma za ka ga da mutanen mu ba su damu da shi ba. To illar da take faruwa da mu, sai platform ya samu karbuwa wai a lokacin za mu zo mu gina kanmu, bayan kuma tafiya ta yi nisa. So duk wanda yake sha'awar ya fara digital marketing, ya kasance a ko ina yana da presence, ko da platform ƙarami ne. Hatta WhatsApp channel Da ake yi ɗin nan, ka buɗe ta. Akwai lokacin da zai zo kuma ita ake buƙata. To don haka kai a matsayinka na mai digital marketing, bai kamata client ya zo ko kuma business ya kama ka wai sai a lokacin zaka na tunanin ya kamata in mallaki WhatsApp channel. Gara a ce kana da ita baka moratta, amma lokacin moratta ya zo kawai already you are ready, kawai kana da ita. Yanzu kamar ni za ga ina da channel ta Telegram, ɗaya daga cikin manyan channel na Telegram, saboda channel ita ta haura wajen followers 20,000 da wani abu. Ba kowa ne ya damu da Telegram ba, amma tun ba a damu da shi ba na kafa. Kaga yanzu ko uzuri ne yanzu ana buƙatar talla a Telegram, ina da presence a wajen, ina da TikTok, ina da Facebook, ina da Instagram, ina da ba inda bani da presence iya da bakin gwargwado, sai dai kawai a ce wasu platform ɗin na fi ƙarfi sama da wasu. To wannan gaskiya kuskure ne, kuma ya kamata a ce duk wanda yake digital marketing ya kula da shi. Eh, ni shawarar da zan iya bawa duk wanda yake sha'awar fara digital marketing, na ɗaya haƙuri. Kowa yana iya koyon digital marketing, amma ba kuma kowa yake iya jajircewa ba. Saboda digital marketing abu ne da yake buƙatar skills kala-kala, wanda mu kuma gaskiya ɗabi'ar mu ce ta Hausawa muna da ganda. To idan kana so ka yi nasara a cikinsa, wajibi ne ka koyi skills. Misali, kana buƙatar ka koyi video edit, kana buƙatar ka koyi ɗaukar hoto, kana buƙatar ka koyi content creation, kana buƙatar ka san social media algorithm, kana buƙatar ka san SEO. To duk waɗannan wasu ilimummuka ne wanda ko guda ɗaya ka ɗauka, koyansa yana buƙatar lokaci da jajircewa da yi kullum yau da gobe har ka goge a kansa. Kana buƙatar hatta ka iya social media management, saboda akwai client ɗin da contract za ku yi da shi, misali ya ce yana so ka riƙe musu social media ɗinsu, ka bunƙasa musu ita, ka musu promoting ɗinta, kullum kana musu posting kaza kaza, waye mutu a tashi zuwa ƙarshe. To kaga kenan idan baka iya managing social media ba, misali za ga da kai da mai pejin kullum kuna ya ake ba wa mutum admin, ya admin zai posting, in an yi posting ya ake editing, ya ake no. Kai ilimin ka ne, in ya kira ka kamar abu ya san ka iya. Sannan a matsayinka na wannan komai ya kamata ka iya, hatta ad creating ya kamata a ce ka iya, kana da creativity, script writing, saboda akwai lokacin da irin kamfani za su zo ma irin muna so mu ɗora sponsor post na tallan Instagram ya jawo mana kwastomomi ya mana waye. Dole kai zaka ba su ad idea, sannan kai zaka yi writing script ɗin, ko da ba kai zaka ɗau bidiyon ba, amma kai zaka yi directing da sauran abubuwa. Ko da kamfani za a ɗauko da kyamarori, kai zaka ce in talla ne, misali hotel ne, a gidan abinci ne, a waye. To dole gaskiya dai yana buƙatar haƙuri da jajircewa da kuma ba da lokaci a koya. Idan mutum ya koya akwai daɗi.
Ko da yaushe, musamman abin da ya shafi IT, wasu lokutan akwai waɗansu hanyoyi ko dabarbarun da ake amfani da su domin samun biyan buƙata a intanet, wanda wasu lokacin suna fading, ko kuma in ce wasu lokacin za su zo su daina aiki. Ko ba haka ba, akwai abubuwa da dama da a da ana amfani da su domin a cimma wani abu, a yanzu kuma ko an tafi an bar su, ko an daina yin su, ko kuma dabarbarun ya canja. Me kake tunanin makomar digital marketing? Me kake hangen zai iya zama nan gaba? Sannan kuma kana ga zai iya accommodating mutane da yawa? Misali yanzu matasanmu, kana ga matasanmu za su iya samun aiki ko kuma abin dogaro da kai idan har suka yi ƙoƙari suka ƙware a wannan ɓangare?
Eh, makomar digital marketing wannan wani abu ne wanda ko mutumin da bai san shi ba ba buƙatar a tambaye shi, saboda makomarsa kai tsaye a babbar makoma ce, ta yadda in ka duba juyin da ake samu a tsakanin shekara 5 ɗin da ta wuce kawai, canji nawa ka samu? Mutanen da ba sa social media sun fara. Duk abin da ake a Najeriya yanzu an fara da, hatta siyasa yanzu tana social media, an kawo ta social media, business an kawo shi social media, labarai an kawo social, kai hatta gidajen TV da gidajen rediyo yanzu ƙarfinsu a social media ya fi ƙarfinsu a gidajen rediyo. Yanzu ga gidan rediyo irin users da view da yake samu, idan kai compare da irin channel ɗinsa, irin misali in suna streaming labari a rediyo, adadin mutanen da suke saurara, in ka duba a wannan ɗin, in ka duba analysis ɗin, za ga yawan wanda suke saurara su live in suna streaming bai kai yawan wanda suke bibiyar su a pejin su na social media suke saurara ba. So tunda komai ya dawo social media, kasuwanci ma ya dawo social media. Yanzu in ka duba WhatsApp marketing, ka san cewa duk wanda yake Najeriya ya san yanzu kasuwanci a WhatsApp ya zama ruwan dare. Sai da kaya mutum ya siya a Facebook, mutum ya ma magana ya yi waye a TikTok, a ina ne mutum ya tallata kayansa. Wannan har makaho ya san yanzu an zo wannan zamanin.
Kawai dai irin yadda za a yi ci gaba ne, kowanne business ya mallaki website kaza waye, wannan shi ma kuma nan kana ƙara ba da shekara 3 gaba duk zai zo. To digital marketing kusan zai zama wajibi ne, kamar yadda a baya irin su billboard, irin su signboard suka zama wajibi. Duk wani kasuwanci in yana so ya nasara sai ya sa su, irin tallan gidan TV, irin tallan gidan rediyo, to wajibi ne. Kawai shi talla a kowane business a duniya wajibi ne. Don haka idan zamani ya zo da abu, wajibi ne. Misali, da tun ba gidan rediyo, misali in ka ɗauka jarida, da a jarida ana talla, ba a daina talla ba, talla ba sabon abu ne. Kai, tun ba jarida ana talla, tun za a zo a buga littafi, a bayan littafin a sa talla ana yi. Aka zo sa talla a jarida, mutane suka tashi daga jarida suka koma gidan rediyo, aka mai da talla gidan rediyo. Mutane suka tashi daga rediyo suka koma gidan TV, aka mai da talla gidan TV. Mutane suka tashi suka koma irin signboard, aka mai da talla signboard. Kai, duk inda mutane suka koma sai an mai da talla can. Kai, yanzu hatta takardar da ake ajiyewa ta masallaci ta faɗar kwanan wata da waye, sai kaga tallan wani kamfani a jikinta, ko kuma wani kamfani zai yi ta da logon sa ya sa, saboda duk inda mutane suka koma sai an je an musu talla wajen. To yanzu kai ko baka san me duniya take tafiya ba, ka san cewa mutane sun koma social media. To don haka dole a biyo su a musu talla a social media. Don haka digital marketing kusan wajibi ne, kuma ya kamata a ce kowa ya iya shi, saboda duk wanda ya iya shi ba ƙaramin nasara zai ba. Skills ne da zai ba mutane kuɗi sosai a gaba. Kai, a yanzu ma yana bayarwa, saboda ba wanda zai iya skills ɗin social media da digital marketing wala bai samu kuɗi ba, sai dai in ba skills ɗin ba koyon sa ya daidai ba. Kuma kuɗi ba wai irin na rufin asiri ba, 30,000, 40,000, 50,000, 100,000. Kuɗi wanda mutum zai ɗan ji daɗin rayuwarsa, ya kwanta hankalinsa lafiya har ya yi aure in ya ga dama da sauran abubuwa. To gaskiya a daidai a ra'ayina ɓangare ne wanda ya kamata mutane su shige shi da ƙarfi. Kuma wannan shine amsoshi na.
Ni ne da godiya, na gode kuma da ba mu lokacinka da kai.